الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko, kamar yadda aka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya sanya ita kanta mutuwa gare mu a matsayin ɗaya daga cikin ababen da ya kamata a lura da su, ta yadda Malam ɗan Nasiru yana faɗa cewa innal manuna fi sabilu faman yakun lam yantahi bi rijlihi fa ka'anqadi. Ita mutuwa ita ce hanyar da duk wanda bai shige ta da ƙafarsa ba, kamar ya riga ya shige ta ne. Al-Imam Hassan al-Basri yana faɗa, yana cewa ma ra'aytu al-haqqa, ban taɓa ganin abin da yake gaskiya ba ne, amma ashbahu bil khiyal, kuma ya kama da khiyal, kaman ba gaskiya ba ne, kamar mutuwa. Kun san in ba dan tsarin da Allah subhanahu wata'ala ke tsara wa ɗan adam ba, don ya nuna cewa ya fi ƙarfin kowa, ba yadda za a yi yanzu a ce irina da yadda nake da alaƙa da mahaifiyata, amma ina ji ina kallo haka da ni za a je a kama nan, a ɗauke ta a saka ta a rami. Kuma muna kallon bayan an saka ta a rami, slab ɗin da aka kawo aka saka a kanta. Bayan an saka, aka kawo ƙasa kwaɓaɓɓiya aka saka, sannan aka kawo kwali aka sa, sannan ƙasar da aka tona ta yi wannan zurfin aka tawo da ita dama da hagu aka rufe. So wannan shi kaɗai gaskiya kamata ya sa mu dinga rage wasu abubuwa, musamman na in kana da mu'amala da mutane, da aje lahira kai kai cuta, gara aje kai aka cuta. Da aje ana neman haƙƙi a gurin ka, gara ka aje kai kake neman haƙƙi a wajen wani. Wannan dalilin yasa manzo Allah yake faɗa mana cewa aksiru min zikr hadimin ladzati, ku yawaita tunanin wacce take zuwa ta yanke jin daɗi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya sunnar da idan wahala kake fesin a rayuwarka, duk yadda kake ganin kana cikin damuwa, to Allah ya sanya cewa wahalar tana da lokacin da dole sai ya sanya mutuwa tsakanin wahalar ta kai ƙarshe. Haka kuma idan wani jin daɗi kake yi, to dole jin daɗin ta hanyar mutuwar da Allah ya saka tana da lokacin da dole Allah subhanahu wa ta'ala sai ya datse wannan jin daɗi ɗin. To in ka tuna wannan cewa wannan tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, to ko haɗuwa kuka yi da mutane, Allah ya haɗa ka za ku yi mu'amala da su, to ka yi haƙuri ka danni zuciyarka. Da a ce kai ba daidai ba, a je ana neman haƙƙi a wajenka a gaban Allah, gara kai a yi maka ba daidai ba, ka je kai kake neman haƙƙinka a gaban Allah, ya fi sauƙi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sanya ƙa'ida ta alƙiyama cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al. Yanzu nan mun taru ana ta'aziyya, ana jaje, ana baƙin ciki. Kowannen mu ya kamata ya yi tunani, kana tashi yanzu ka je ma wani, wallahi kowa da ni mai magana da duk wanda yake halarci a nan da wanda saƙon yake kai mai, akwai ran da wallahi ba tashi zai je ta wani ba, shi za a zo wa. So wannan ranar kowa ya kamata ya san cewa wallahi tana zuwa gare shi. To in ka san cewa wannan ranar tana zuwa, to yakan taimaka maka damuwa ko ne maka ba daidai ba, kakan iya haƙuri ka kau da kai akan wasu abubuwa.
Wannan ne shine kiran da nake yi na farko. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa, a wannan dai kun ga yayana ne shi ke bin, wannan kuma mijin yayata ne. A mahaifi da yake takan zo nan garin, in ta zo takan daɗe, takan iya kwana 40, kwana ta ce da Allah a kira mata ita ta zo, a kira mata ita ta zo su gana. Ita uba muka haɗa da ita, ba ita ta haife ta ba, amma kuma in tana mu'amala da ita ba ka taɓa gane cewa ba ita ta haife ta ba in ba faɗa maka akai ba. So wannan kuma na baya, wannan shine ƙanina wanda yake bin mu, gashi nan. Wannan shi wasu ke kallo sai su rena ni, in an kalle shi sai a ce ashe ba ma babba ba ne ne. Gashi nan kana gani, eh, alga ta malam shi yake bin wannan, eh, wannan shi yake bin. To Nafi'u kuma bai nan, to sai kuma dama akwai mata biyu, sai Garba, sai shi wancan kuma dama gashi can Malam Umar Ibrahim, na riga na yi bayanin matsayinsa a gurinmu, wanda su Ali sun sani, su Malam Usman sun sani, ko haɗuwa muka yi da shi a kowane guri, mai gida nake ce. So kamar yadda na faɗa, muna godiya mara adadi wacce ba za ta misaltu ba, kuma za mu iya ƙirgo adadin mutanen da za mu musu godiya ba. Sai dai kawai kafin in rufe da jawabin godiya ga mutane, mutanen da suke kallon mu ko suke sauraron mu, wayannan abubuwan mu da muke karantar da addini, akwai abin da daga gurinmu ya kamata mutane su gani su fara koya. Abin da yake na addini ne, a ji tsoron Allah, kar a mayar da shi ya koma kamar biki, cewa na zo maka, kai ka zo min, ni ma fa dole sai na zo maka. Kai a rayuwa in ka riga ka fahimci ka'idar da Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi, dan mutumin da ya aikin kware kansa yawa, wannan shi ta shafa. So abin da yasa nake faɗar wannan maganan, ko da ɗai maganan sallar jana'iza da zuwa aje abin ne a makabarta, duk malaman musulunci sun yarda cewa fardu kifaya ne. Fardu kifaya ma'ana farillan da wasu suna iya ɗauke ma wasu. Shi yasa ko lokacin da ta rasu a nan garin, bai zama wajibi ga musulman da ke jihar Kaduna ba a ce kowa sai ya tattaru ya zo an mata sallah da shi, an tafi makabarta da shi, ballantana musulmin da ke wani guri. So ku sallar farko da abin da ke biyo baya na rufe gawan, Allah bai wajabta wa kowa da kowa ba. To abin da zai biyo ba wanda yake da alaka da ta'aziyya, babu yadda za a ce an wajabta ma kowa da kowa su yayi. Idan an samu wasu sun yi, to waɗanda suka yi sun ɗauke ma waɗanda ba su yi ba. Da haka bisa ga wannan nake fitar da sanarwa. Wayan kana na san cewa duk da ko na faɗa, akwai waɗanda kawai za dai su ji ne. Yanzu nan za ku ga ina dariya. A shehun Malam Saminaka da yau ya kamata ya taho, ya ce sai mota ta ba su matsala, sai ce to gobe za su taso, da tare da shi ranka ya daɗe za su zo. Sai na ce masa, shehi, an yafe maka. Sai ce ina, ai wallahi tallahi ban isa in yafe mai ba, ai ni ya kamata ya yafewa. Saboda haka in shi bai yafe min ba, da ni da shi wa shehi wa ɗalibi. Saboda to kaga eh to ya ce shi yake da ikon yafe min ba, ba ni ba da zan yafe min. To amma in ba haka ba, gaskiya dukkan wani musulmi da yake ko ina ne, in wata munasaba ta shigo da kai, tunda ragowar yan uwa ga su Malam Bakar, malaman nan su Malam Asadus Sunnah Amolin, shi malam da Malam Muhammad da Imam Yusuf da yaban nan, sun san akwai munasabobin da suke haɗa mu a nan garin. Can wata munasaba ta shigo da mutum garin nan, ya ce zai zo gida ya mun ta'aziyya, wannan kaga babu laifi, dama akwai abin da ya shigo da shi. Amma mutum ya ce yanzu zai yi takanas ta wani gari ya taso, so dala a wa'annan kwanakin Ina roƙo ga mutane, duk wanda bai riga ya taso ba, musamman waɗanda suke wasu garuruwa, wallahi mun yafe wa mutane kuma mun ɗauke musu. Dama babban abin da aka fi buƙata shine addu'a, kuma ba ma zargin kowa, kuma ba ma ganin laifin kowa. Kuma duk wanda ya san mu, yake da alaƙa da mu, muna da ƙa'ida wajen mu'amalantar mutane, ba mutane uzuri da kyautata musu zato da auna alhasanatu was sayyi'atu nasu. Da haka a madadina da madadin dukkan wanda muke tare da su, wanda Allah subhanahu wata'ala ya so a wa'annan kwanakin ya bashi ikon zuwa, halasi kenan. Wanda wani dalili ya shigo da shi gari muka haɗu ya mana ta'aziyya, babu laifi. Wanda kuma Allah bai sa ya zo ba, da Allah ya yi haƙuri. Kuma wallahi ba ma zargin kowa, kuma mun yafe ma kowa, kuma mun ɗauke ma kowa. Wannan shine saƙon da ni nake faɗa a wannan gaba ɗin. So a gurguje, akwai mutanen da nake ganin ya kamata mu yi musu godiya a babin ba za mu iya faɗar duka ba, don kowa ya san cewa ba za a iya wato a kace dukkan mutanen da tun daga sallah ba har zuwa nan ka ce sai ka ambaci kowa da kowa. Yanzu misali, shi Malam Yusuf Samba daga cikin nan da aka yi da suwar yana da uzuri, ya ma kama hanya har ya baggari, amma da ya ji labari ya jiyo, wanda kowa ya san cewa shi ya yi mata sallah, wanda muna godiya gare shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Haka dan uwa Malam Nasiri Baban Awwa daga Abuja, lokacin da abin ya faru, a awoyin da ya sani, za ka yi mamakin yadda ya iya barowa ya taho Abuja, daga Abuja ya zo nan. Kuma yana daga cikin yan uwa waɗanda suka je asibiti suka duba ta lokacin da take ainihin wato kwanci. To haka nan kun ga yadda tawagar Sultan Bello ta taso ta kanas ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Ahmad Gumi da su Profesa Suleiman aka zo don jajantawa. To haka nan ƙungiyar Izala ɓangaren mu ƙarƙashin jagorancin shi Imam Sitti Injiniya, wanda ya shugabanci Sheikh Balalau da kuma Sheikh Aliyu Tales, ya wakilci Sheikh Balalau da Sheikh Aliyu Tales da ire-irensu wanda suka zo. To haka nan abin da ya shafi ɓangaren Sheikh Sani Yahaya, wanda mun ga ɗazu Professor Tajuddin da ya yi tattaki izo. To haka nan abin da ya shafi hatta Professor Mansur, mun ga cewa bayan ya yi ta'aziyya ya taso, su Malam Abraman takanas ta Sakkwato suka zo nan wajen don yi mana ainihin wato ta'aziyya. ‘Yan uwa kuma daga jihar Kebbi, ga Malam Usman Bena nan, Malam Muhammad Sani Darul Hadis daga Bena, ga shi malam, ga Malam Gidado daga Gombe, ga shi Malam Abubakar Malami, su Malam Asadus Sunnah Amore, su shi Malam Aliyu Ibrahim daga Sokoto, a Muhammad daga Sokoto ga shi nan, wanda shine darakta na media na wannan organization din, wanda jiya suka shigo, yau an wuni tare da su, wanda kowa ya san tafiya daga Sokoto zuwa nan ba ƙaramar tafiya ba ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan ɓangaren 'yan ɗariƙu, tun daga kan Profeso Makari da kuma shi kansa mai ɓarota babban, ba ƙaramin ba, tunda wanda ya fara zuwa babban ne. Shi Malam Mujita ba an san shi ne yanzu da sunan saboda hawa social media da yake, amma shi wanda ya fara zuwa shine Sheikh Abdullahi Salihu mai ɓarota. Kware, eh, wannan Sani ne, wannan Sagirin ne, wancan shine Kabirun din babba. Wannan mun ga cewa shi ya fara zuwa nan wajen. Saboda haka wayannan muna musu godiya. Wasu daga cikin ƴan uwa bana so in buɗe waɗannan maganganun a yanzu, amma karatu ne mauƙifin su. A mun riga mun sani a wajen malaman aƙida akwai biɗa guda biyu: akwai mufassika, akwai mukaffira. In kaga ina ta'amuli da mutum, ko da kai kana kallon shi a matsayin ɗan biɗa, to kai a gurin ka tayu ba mamaki wataƙila wasu dalilai sun tsayu akan ka cewa ba musulmi bane. Ni kuma wayannan dalilan ba su tsayu gare ni ba. An fahimta yi? Saboda haka ni ina ta'amuli da su ne, ka ji da kyau, ni a gurina ba kafirai bane, musulmi ne. Yawa, kamar yadda kana iya samun limami ahli sunna Ka gan shi gashi Ahlus sunna ne amma yana jan wando, fasikanci ne shi ma. Ka gan shi gashi limami ne Ahlus sunna amma yana iya ƙarya, ana iya bashi amana ya ci, wannan fasikanci ne. Ko ba gaskiya ba? Yauwa. So duk wanda kaga yana mu'amala da su irin wannan, kai ka ɗauka a gurinka, ta yi kai kana da naka dalilan, kuma kullum ya amalu ala shakilatihi. Yauwa, ni a gurina ba kafirai ba ne. Duk wanda zai ji wannan ya ji da kyau. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, babi na takfiri a wajen malaman sunna da aƙida, duk ɗalibin da yake karatu ya san ba babi ba ne mai sauƙi. Ta'ayini na cewa wane kafiri ne, wallahi ba matsala ba ce mai sauƙi. So dole sai sharaɗi ya cika, babu mani'u. Wanda malamai sun yi rubutu akan dawabi'ut takfir, wanda galibin waɗanda suke rigingimun nan za ka iya samu mutum duk abin da yake da alaƙa da dawabi na takfiri da shuruɗinsa da mawani'insa bai sani ba. Sana abu na uku, mu bambance abu kaza fa yana iya zama kafirci fi'il ɗin aikin, amma walaysa bid-darura kuma ga wani yayi shi, shi kafiri ne. Wannan abu ne sananne. Saboda haka kana iya hukunci akan fi'il, amma ba za ka iya hukunci akan alfa'ilu ba. Aiki kaza kafirci ne, amma wanda yi shi kuma ba kafiri ba ne. Wani abu ne sananne a babin karatu da aƙida. So ina kuma jan hankalin ɗalibai masu tasowa, maganan abin da ya shafi takfiri, musamman takfiri mu'ayyani, ka ayyana ka ce wane kafiri ne, wane arne ne, wallahi wannan matsala tana da mugun haɗari, kuma ɗalibai su yi ci gaba da yin taka tsantsan da ita. Amma wanda shi a gurinsa ya bayyana ya yadda yana da wannan hujjar da ya yadda in ya tsaya gaban Allah to shi kenan sai ya yi. Kuma yanzu idan mutum bai yadda da wannan ba, duk a gama zafin kan nan a yi rigima a tafi. Yanzu ba watan Zulhijja za mu shiga ba, za a fara zuwa mai ka isa ka ce ka su je aikin haji, tare za a karmatsa ku a can, tare za a haɗu a masallacin Annabi, tare za a haɗu a ina, Amina, a zauna. In wani ya ce wani ya zo nan ya ja salatul fati, to a masallacin Annabi ma da Makka ana zuwa a je a ja can. To ya za a yi? Su can ma da suke da 'yan sanda da sojojin da za su hana, ba su hana ba. Ka kusan duk bala'in kishin ka da aƙida da ba in kai an ce ba salafe ne da an ce Saudiya ba magana ta ƙare ba. To tana sane da su a Najeriya kuma take bari su je ina. Tanakudi ne ba zan yi ba. Ba zan ce na kafiri ba ne in kafirta shi, sannan kuma wata lalura ta haɗa mu da shi ta addini a ga muna yi wa muna yin tare. A in dai na riga na kafirta ka, to shikenan sai dai a jalayi. Amma in dai wannan ba shi ba ne matsayina, to gara tun farko ka san meye matsayina. To wannan shine ni matsayina, wannan shine mawqifin, wannan shine. Saboda haka wa'annan muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi wa'annan ɓangarorin mutane. Sauran mutane da suka zo daga gurare mabambanta daga nan cikin Kaduna, wasu 'yan kasuwa, wasu ma'aikatan gwamnati, wasu kaza, wallahi ba za mu iya lissafa su ba. Muna ba mutane haƙuri da Allah da wanda ya ji mun iya tuna sunansu. Wasu ma 'yan uwanmu ne na gida, tun daga ƙauyen da mahaifiyar take da alaƙa da shi, da ƙauyen da ta fito, Rogo da ina ne, duk ba za mu iya tuna ba. To da Allah muna ba mutane haƙuri, wanda yake ganin ya kamata mu kira sunansa ba mu kira ba, ya mana haƙuri saboda ajizanci da waye. Muna godiya ga sarkin yaƙi Baban Sadiq daga Kano. To wannan shine takanas ta Kano, wayannan kuma takanas ta Sokoto. To muna godiya ga kowa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yan uwa da ke nan gida, tun daga waɗanda ake tare da su a zaman unguwa ɗaya da suka zauna, ga su Baban Sadiq. Malam Albayani ya ce min zai je ya debo mahaifinsa ya dawo. Tun daga ran da aka yi rasuwan nan ake tare da su, Litinin, Talata, ga shi har yau Laraba ana tare. Muna wa kowa godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ban gushe ba ina yin addu'a, ina cewa duk wanda iyayensa suke da rai a cikinmu nan, a cikinku, Yana roƙon Allah ya masa arzikin rabuwa da su lafiya. Wanda kuma ba su da rai, to fatan da aka zo yi mana na cewa Allah ya ji kan wannan tsohuwar tamu, shi ma muna masa wannan fatan, Allah ya ji kan nashi iyayen. Wayannan su ne kalmomin da zan iya tunawa. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.